Abinda nake so in faɗa wa Ahlus sunna duniya gaba ɗaya, musamman masu magana da wannan harshe na Hausa, kuma musamman mu a Najeriya, Ahlus sunna a Najeriya, wasu abubuwa da muke ɗauka na hayaniya mu ajiye su, mu zo mu yi abin da ke gabanmu. Lokaci ya yi da Ahlus sunna za su ajiye wasu abubuwan da ba su da amfani gare su bare ga wasunsu, su zo su ɗau abin da yake da amfani su yi shi kafin dare ya yi. Amma mareci ya riga ya yi mana. Ai an gane magana ko sai na fasara? Yawwa, Ahlus sunna akwai aiki a gabanmu, ba ɗan ƙanƙanan aiki ba. Abu na biyu, ɗan tsokaci ne da ke da alaƙa da maganar nan ta farko akan Ahlus sunna. Idan ba a sani ba a sani, idan an sani a ƙara sani, in an manta a tuna, idan an yi barci a tashi. Ahlus sunna ku sani cewa aƙidar tatsine ta dawo da ƙarfinta. Mutumin jihar Kano ba wanda zai gaya masa illar Mai Tatsine da almajiransa. Mutumin jihar Kano ba wanda zai gaya masa illar Mai Tatsine da almajiransa, musamman wanda ya kai shekara 40 zuwa sama. Idan aka ce Mai Tatsine, waɗanda suke ƙarya suna kiran kansu ƙur'aniyun, ƙarya suke, sun barranta daga ƙur'ani, ba su ba ƙur'ani. Idan hadda ƙur'ani kake magana, babu wanda ya kai khawarij hadda, don manzon Allah ya ba da shaida kan haddarsu da kan sallarsu da yanayin karatunsu, wanda annabi ya ce in aka zo karanta ƙur'ani tsakaninku da khawarij, karatunku a nasu bai kai wani abu ba, sannan sallarku da nasu tasu ce za a kalla, kaza ɗinku da nasu. Annabi ya bayani, duk mun san wannan. Amma ya ce suna fita daga musulunci kamar yadda ne duk mun san wannan. Ashe kada wani ya zo ya yaudare ku da cewa yana da dandakakkiyar hadda ya ɗora ku akan aƙidar tatsine. Ana ganewa? Yanzu 'yan tatsine wai har muhadara suke yi, wai 'yan tatsine har kira suke a yi muƙabala, wai 'yan tatsine ne ke cara. Wannan cara ta 'yan tatsine an samu jinta ne a lokacin da bango ya tsage sai kadangare ya samu wurin shiga. Ahlus sunna ne suke ganin kamar sun ci yaƙi, suka aje makami, sai waɗanda ba su da mutuwa ba suka farfado. An gane karatu? Don haka Ahlus sunna ku sani 'yan tatsi ne sun dawo da ƙarfinsu. A tashi tsaye a yi aiki da dukiya, domin 'yan tatsi ne mun fahimci suna da da'ami da ƙarfafawa daga waje, tunda da 'yan tatsi ne ko boko ba sa yi, amma yanzu ɗan tatsi ne har digiri yake yi. Da 'yan tatsi ne ko wanka ba su yi, ba sa brush, amma yanzu an samu 'yan tatsi ne 'yan gaye, 'yan ƙalaƙato, 'yan gaye. Da 'yan tatsi ne da ka ga mutum ka sabba gidaje ne giredi namba ɗaya, amma yanzu suna yin abin da ke gwada sun waye. To ɗan tatsi ne da an yi lokacin da yake cewa jin rediyo kafirci ne, yau ɗan tatsi ne ya sai fili a gidan rediyo yana hayaniya. Ashe ya zo da sabon mai sabon salo. To kuma sai ku kullo masa ta inda yake zato da inda baya tsammani. Ba karatu zan yi a kansu ba, a ina tuna mana cewa akwai su ne. Amma in za mu ɗauko ayoyin Alƙur'ani, duk ayar da ka ɗauko sai ɗan tatsi ne ya kife. Wannan aya da malai ya karanta mana can suratul nisa'i ƙarshe, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad fa in kana ithnatayn falahu thuluthani mimma tarak wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an falidhakari mithlu hadhil unsayni yubayyinu Allahu lakum an tadillu. Dan tatsi ne zo kai mana bayani, Allah yana muku bayani dan ku bace. In dai tatsi ne za a yi fassara shine Allah na muku bayani don ku ɓaci, don ku ɓaci. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu, ma'ana li alla tadillu. Amu da muka yadda da fassarar magabata kenan. Shi dan tatsi ne tunda bai da magabaci sai shaidan, ko dai ya fassara ayar ba tsarin ko harafi mu ji yadda zai fassara, ko kuma ya batta a yadda take. Ya za a yi? Waccan ta farko ma da aka yi bayani akan yusikumullahu fi auladikum Li zakari mislu hadhil unsayaini fa in kunna nisa'an fawqa sanataini falahunna thulutha ma tarak. To mu tsaya nan. Allah ya ce idan an mutu an bar, yusikumullahu fi auladikum lizakari mithlu hadhil unsayni, sai ce me? Wa in kunna nisa'an, idan waɗanda aka mutu aka bari mata ne, nan ma nisa'an akwai magana kenan, jaririya ba ta da gado, don a larabce jaririya ba nisa'u bace, ko ba haka ba? To ma wuce nan, idan nisa'u ne fawqa sanataini, idan an mutu an bar 'ya'ya mata guda biyu, fiye da biyu, menene fauka? Sama da biyu. Idan na ce kira mun mutane sama da biyu, mutum nawa za ka kawo? Ko uku ko huɗu. Na ce je ka zo min da yara sama da biyu, don Allah guda nawa za ka kawo? To Allah ya ce idan an mutu an bar yara fauqa sanataini, sama da guda biyu, sai ce falahunna thulutha ma tarak. Sai ce wa in kanat wahidatan, amma idan ɗaya aka mutu aka bari falahan nisfu. Mun ji gadon ƴaƴa mata uku zuwa sama, mun ji gadon iya mace ɗaya, ina gadon ƴaƴa mata biyu? Sai ka koma hadisi ko ɗan tatsi ne, ko dai a je hadisi ko a bar musulunci, ko ba haka ba? Yawa, ko dai a koma hadisi, wancan hadisin da baiwa Allah ta samu manzo sallallahu alaihi wasallam take cewa Rasulullah, wannan ƴaƴa ne na Sa'ad, mahaifinsu ya rasu tare da kai a wurin jihadi, ya banni da ƴaƴa mata guda biyu, kuma amminsu ya ɗauke gadon nasu, ya hana su kokobo, ba za a yi auren da su, babu dukiya. Annabi ya ce je ki ki zauna a gida har Allah ya hukunci. Sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi na gado kamar yadda malaman asbabun nuzul suke faɗi. Sai ya ce a kira ta, a kira baffa, a kira kowa. Sai ya ce a ati ummuhu masumun, uwar a bata 1/8, tunda an haihu uban yana mamacin yana da ɗa, don haka ta tashi gidan huɗu ta koma gidan takwas. Sannan ‘ya'ya matan guda biyu a ba su thuluthani, 2/3. Fa ma baqiya, abin da ya rage, fa huwa laka. Nan fa shi babban ya, wato babban ya yi nasarar cewa ba ɗa namiji, da ɗa namijin ya yi kutubal da shi wajen gadon, ko ba haka ba? Dan asibi ne. To amma sai Allah ya sa ‘ya'ya mata ne guda biyu. To tunda ‘ya'ya mata ne guda biyu, zaka ce a ba su ne thuluthani. Kenan sunna ta tabbatar da gadon ‘ya'ya mata biyu thuluthani ne. Amma duk da tsinanka, duk ƙala ƙatonka, duk yadda ka kai da ƙur'ananci, babu inda za ka samo gadon ‘ya'ya mata biyu cikin Alƙur'ani. Malam, idan za a zauna a yi magana cikin natsuwa, babu inda ɗan tatsi ne za shi. Babu wanda ya rena wayan mutane irin ɗan tatsi ne. Idan ya buga ya kasa fassara aya, sai ya koma hadisi ya fassara, ya wa mabiyan shi wayau. Haka suke yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Sai ku tashi matasa don a yaƙi wannan aƙida mummuna, aƙidar tatsi ne. Sai kuma dawowar Shi'a da ƙarfinta. Shi'a ba mu da wata firƙa muguwa da take da nizam hatta a nan Najeriya da yake illata tafiyar mu irin Shi'a. Kuma nan gaba idan ahalus sunna ba su tashi sun yi abin da ya kamata ba, nan gaba za mu koma bayin Shi'a, shi'ina am abaina. Ba zan so karatun ya bayyana ba, amma akwai abin da labudda minhu. Bai kamata nan za a faɗi ba, amma mafi yawa shugabannin ahalus sunna su buɗe ƙofa ma a faɗi matsalar ma ba su buɗe ba. To bari mu faɗe ta nan don ta kai ga kowa. Ko ba haka ba? Yawa, duk shekara 'yan Shi'a ne suke da tsarin fitar da 'ya'yansu ƙasashen waje. Wannan yayi chemical engineering, mechanical engineering, electrical engineering, wani ya karanta koyar da makami da sauransu. Sai su dawo a ƙwararrun 'yan boko. Sai ka ga ka je banki, mutum musulmi ne alamu ɗan uwanka a asibiti, amma yana ta hantararka, ashe ɗan Shi'a ne zindiki yana hantararka. A to dan ma bai ma allurar mutuwa ba. Me yasa ba ku kai ƴaƴanku ba? Na yi wannan tambaya a ko'ina kuma ina yi a nan. Izalar unguwan nan yaro nawa ta kai yayi digiri akan chemical engineering? Yaro nawa ta kai ƙasar waje ya karanta likitanci? Yarinya nawa ta kai ta zama likita? Sai hayaniya, sai faɗa da juna, ga aiki ƙasa kwance. Eh, gara mu zama ba mu da ginin masallaci, amma mu tura ƴaƴan mu karatu, mu riƙa sallah, in ruwan sama ya zo mu kwashe tabarmin mu. Wallahi ya fi mana ƴaƴan mu su je su yi karatu, za su zo su gina mana masallaci. Amma barin ƴaƴan mu da jahilci, a ce ƴaƴan ƴan Shi'a su ne a bankuna, su ne a manyan ma'aikatu. Kai nan fa ahlus sunna suka yi ta hayaniya, a zaɓi Buhari, a zaɓi Buhari, aka ƙare aka zaɓi Buhari.
Ya hana su mukami ko ɗaya a ahlus sunna, ya ɗauko ɗan Shi'a, ko ba gane ba, aka ba shi minista. Wato ba yi bane kuma wuri mai kima ilimi, shi kuma ya shiru ya ci gaba da illata mu. Je ka bincika 'ya'yansu nawa ya aika waje, 'ya'yansu nawa ya taimaka. To idan wani abu za a bada cewa kun shiga gwamnati, dan wasu ma ya rawa bare dan makiɗa. A ƙwarai kuwa ga ɗan nagada, ko ba gane ba? Ai mu muka cancanta a bamu. Ahlus sunna suka kawo gwamnatin Buhari, amma ba abin da suka samu a zahiri. In kuma kai an baka ne ka makale, to wannan kuma da ba, amma ba abin da sunna ta amfana hakikatan. To kaji wato.